إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah kuma muna yabo a gare shi da ya sake tara mu a wannan yammaci na Litinin a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a yammacin Litinin 14 ga watan Muharram a sabuwar shekara ta lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 23 ga watan 8 a shekara ta 2021 a lissafin miladiyya. Zamanmu na 37 kenan a lakcoci da muke yi dangane da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masu inkarinta da tarihinsu da kuma mai da martani akan shubuhohinsu. Muna ƙoƙarin ƙarƙarewa dangane da maganarmu akan mustashriqun, wato orientalist, da irin tasirin da suke da shi akan sukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamanmu na ƙarshe mun tattauna akan kuma mun faro magana akan sukan da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ƙashin kansa a rayuwarsa. Bayan sukan annabcinsa, to sai kuma suka akan rayuwarsa da tuhume-tuhume da suka kawo dangane da rayuwarsa ta cikin gida, musamman tuhumarsa da cewa mai yawan son mata ne ko makamancin irin waɗannan miyagun maganganu waɗanda za a ambace su ne kawai domin faɗakarwa da wa'azi da kuma ɗaukar izina cewa waɗanda suka zo daga bayan waɗannan mutane a wurinsu suka samu irin wannan mummunan tunani na taɓa shaksiyya ta janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman akan rayuwarsa ta gida. Mun fara ambatan maganar wani daga cikin su waɗannan mustashriqun, Gustave Le Bon, wani daga cikin orientalist na ƙasar Faransa. Malami ne ko in ce ƙwararre ne a fannin psychology da anthropology, harkar dai sanin rayuwar ɗan adam. Ƙwararre ne a rubuce-rubuce a wani fanni na dandazon jama'a, crowd. Yana da rubuce-rubuce da ya yi da yawa. To wannan dai abin da ya taɓa na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani littafi ne nasa da ya rubuta akan Arab civilization. Ya rasu a shekara a ran 13 ga watan Disamba a shekara ta 1931, 1931 a lissafin miladiya. To a cikin wannan rubutu da ya yi dangane da Larabawa, ya yaba wa Larabawa a matsayinsu na masu jajircewa wajen bincike, saboda lura da abin da aka samu ta hanyar su na ilimin wato kimiyya da suka yi fice a cikinsa a rubuce-rubuce da har Turawa ta hanyar su suka samu wasu ilimomi ɗin. To amma sai ya soki addinin Musulunci, mano ya yabi Larabawa Amma sai ya soki musulunci cewa musulunci shine abin da ya kira fakta mafi girma wajen stagnation, wato wajen dakushewa da daskarewa da rashin ci gaba. Musulunci shine sababi da ya jawo Larabawa wannan lamari, kamar da shi ya ambata. To a cikin wannan siffanta rayuwa ne ya zo kan rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi waɗancan abubuwa da muka fara magana akai, kuma lokaci bai isa ba muka tsaya. Za mu yi ƙoƙari yau ɗin insha Allah mu taɓa waɗannan kuma tare da shubuhohin da kuma amsa akan shubuhohin da ya ambata. Ba sai na nanata karatun abin da ya faɗa ba. Ya faɗi cewa wai raunin Muhammad sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya shine abin da ya shafi mata. Ya bagana cewa ya takaita akan matarsa ta farko har sai da ya kai shekara 50, kuma bai ɓoye irin son da yake wa mata ba, har ya faɗi a hadithin da aka rubuto daga manzo sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa ya harrafa shi, bai faɗe shi yadda ya kamata ba. Shi ya ce hubbiba ilayya min duniyakum thalath. To shi wannan lafazin thalath ɗin babu shi. Hubbiba ilayya min duniyakum, a wata riwaya min ad-dunya, sai ce kawai an-nisa'u wat-tib. To sai ce waju'ilat qurratu aini fi salah. To shi wannan mutumin ya ce wannan hadithin ya nuna, tunda su kun san kamar yadda muka sha faɗa, waɗannan mutane yadda suke karanta musulunci, suna karanta nassoshin tarihin musulunci ne da hadithai, amma da tabarau irin nasu na ƙasashen yamma da al'adu irin nasu. To sai suka ƙirƙiro wasu abubuwa na khayali kamar masu rubuta novel na rayuwar mutum, su ƙirƙiri ƙissoshi na garam na soyayya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matansa. To a irin wannan suka faɗi irin wannan maganganu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani masoyi ne mai yawan son mata. Allah ya tsare. To har yake faɗin cewa bai damu da shekarun mace ba in zai aure ta, tun da gashi ya auri Aisha yadda ya ambata shekara 10. Duk wannan na ambata mana wancan karan ko? Duk da ya gafala akan labarin sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ambaci cewa ita kaɗai ce budurwa a cikin matansa ba, a cikin matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura ya rayu da su, sawa'un wanda suka rayu lokaci guda da kuma waɗanda suka riga ko suka rasu kamar Khadija matarsa ta farko, da kuma waɗanda suka zo dai daga baya da kuma bayan an aure su an rabu da su. Duka waɗannan in ka haɗa su, bai lura da cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ita kaɗai ita ce budurwa a cikinsu ba. Sannan ya kuma saki baki, ƙazamin bakinsa, shi wannan mutumi ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da auren Zainab bintu Jahsh. Ya tuhumi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko wata ƙissa da dama ba ta da asali, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi zai nemar wa Zaid ibn Haritha, zai neman masa auren ita Zainab. Da ya je akwai wai labule, sai labulen ya ɗage, wai sai ya ganta. Su a yadda suke faɗi, wai ya ganta tsirara. To kuma duk cikin nassoshin babu wanda ya faɗi wannan kalmar tsirara ɗin a ciki. To amma su waɗannan mutane haka suke kawowa. Da irin kuma wannan irin lafuzzan ne waɗanda suke sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama daga sun ji su sai su ɗauka kamar haka suke da gaske a cikin masadir, wanda in ka koma kuma ba haka za ka gani ba. To da ya ganta shine yin sha'awa, sai fara zancen yana son ya aure ta. To duk za mu zo mu ji saboda mai da martani akan wannan, ya aka yi ma tukuna auren Zainab, yaya ta auri Zaid ibn Haritha, yaya Allah ya raba auren, yaya Allah ya ɗaura auren Zainab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da waliyi ko sadaki ba. Duk za mu zo mu ji. To duk su suka ɗauki waɗannan abubuwan, duk maimakon su zama abin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani abu na yadda Allah ke sansa da kuma yadda yake girmama abin da yake karkata zuwa gare shi, Kuma da irin yadda ke tsare masa mutunci, maimakon su kalli abin ta wannan ɓangare, sai suka kalle shi a irin yadda harka ta rayuwa irin tasu take. A Goldziher kuma a cikin littafin da ya yi akan al'aƙida wa shari'a da ya rubuta dangane da musulunci, shi ma yana cewa an ruwaito wai daga manzo sallallahu alaihi wasallam, inna ma hubbiba ilayya min duniyakum at-tib wan nisa, ya kawo shi da wannan lafazi. In ji shi Goldziher, shi kuma sai ya ce wai daga baya sai musulmi suka ƙara a cikin hadisin, suka ƙara lafazin daga baya, ba tare yake da asalin hadisin ba, sai aka ƙara da waju'ilat qurratu aini fi salah. Wai wannan daga baya aka ƙara, asali kawai maganar mata da turare, abu mai ƙanshi da kuma mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana so. To cewa an sanya farin ciki na a sallah, sai shi Goldziher ya ce daga baya wai aka liƙa aka ƙara ya zama hadisi ɗaya, asalinsu ba zance ɗaya ba ne. To duk wannan yana daga cikin martanin da zai zo cewa wannan hadisi haka yake gaba ɗayansa. Za mu zo insha Allah mu ji waɗannan riwayoyin. Sannan suka ɗauki waɗannan riwayoyi a matsayin abubuwa masu muhimmanci da suke kandagarki da su wajen tuhuma da kuma wato sukan manzanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Allah maɗauki ya ambata ne, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wani abubuwa da suke ambata ba komai ba ne sai ƙarya, kuma da niyyar su sa kokonto a zukatan musulmi dangane da annabinsu da kuma manzancin da ya zo da shi. Kowa ya sani waɗannan mutane adawar da suke da ita ga musulunci ba ta wasa ba ce. Mun yi magana akan wannan, ba sai mun nanata ba, mu bar shi haka, mu tafi kawai zuwa ga ba da amsa akan wannan shubuhohi. Kun dai ji su, kun riƙe da maganar hubbiba ilayya da kuma maganar auren mata bina'an akan hadithin. Sai kuma suka kawo yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri matansa baya lura da shekaru, kuma sannan a cewa kullum tunaninsa kai kawo inda yake yi a tunani shine zancen mace, saboda abin da suka fahimta kenan daga hubbiba ilayya. To daga cikin amsar da malamai suka ba su, na farko ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri sama da mace ɗaya. Allah ya halatta masa nassan a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Tun daga nan ka fahimta Allah maɗauki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nassi kuru-kuru, ya kai annabi. Ku duba, bai ce masa ya Muhammad ba, kamar da dama shine yadda Allah maɗauki ya saba kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani. Bai taɓa kiransa da ya Muhammad ya kawo ya da kuma Muhammad ba, sai dai ya kira shi da ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, haka ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Waɗannan duk an same su, amma sunan Muhammad wanda dama sau huɗu aka ambata a cikin Alkur'ani, to duka ba da khitabi ba ne Allah ke cewa ya wane. To ya ce masa ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka, mun halatta maka, azwajaka allati ataita ujurahunna, matan da ka baiwa sadaki. Ba a ce iya guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, zancen adadi duk bai taso ba. Sai wani lokaci a dai cikin suratu Al-Ahzab da aka faɗi wannan, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri adadin da Allah maɗauki ya kaddara masa ya aura, sai kuma ya ce ya isa haka. A lokacin nan Allah Maɗaukaki ya dakatar da shi daga kuma wani ƙarin aure. To kuma duk wannan a cikin kusa da ƙarshen rayuwarsa ne. Yawwa. To na farko abin da ya kamata kai musulmi ka fahimta, kar ka saurari maganar waɗancan waɗanda ba musulmi ba dangane da manzonmu sallallahu alaihi wasallam, shine koma mata nawa ya aura Allah ne ya halatta masa. Haka kuma kar ka kalli abin a matsayin wata ƙazanta ko wani abin ƙyama, ko a fassara wannan abin da cewa alama ce ta tsabar sha'awa kamar da su turawan suka fassara. Ba sha'awa ba ce auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tsare mutunci ne.
Shi koyaya a zuciyarka ka ji wani abu na ƙyama dangane da shi, ka ji ka ƙyamaci wani abu da yake kai, ko har ka muzanta wata tafiya da yake da wani tsari da yake yi, to za ka fita daga addinin musulunci. Don haka kaga ashe ka yi tunanin ya gitta a zuciyarka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wani abu marar kyau, kamar ya kusanci mata ta hanyar da bai halatta ba, kalmar zina ko makamancin wannan, a'udhu billah. Ka sa wannan abun a zuciyarka, to zai fidda kai daga addinin musulunci. An samu wasu daga cikin mustashriqun din, kamar wani Rodson, yana faɗin cewa manzon Allah ya faɗi ma wannan kalmar da bai kamata a faɗe ta ba, wai amma sai ce wai yayi a zuciyarsa, wai a zuci, saboda ya tabbata wani abu ne idan da a ce akwai wani abu na suka a ɗabi'a, a halaye, a ta'ada, a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to farkon wanda zai faɗe shi su ne kafiran Makka, su ta murna cewa ga wani abun targaɗo sun samu a rayuwarsa. Haka nan za ka samu Yahudawa da Nasara tintintini, ba sai an zo an samu mustashriqun na yanzu ba, za su faɗi wannan abun cewa mutumin nan ai mai kaza ne, mai kaza ne. Amma a lokacin da ake tsananin adawa da shi, a lokacin da ake ƙoƙarin a kore shi daga gari, a lokacin ake kiransa al'amin, amintacce da kowa ya amince da shi. A lokacin da duk Makka babu mai yin hukunci kowa ya sallama irinsa, ko in ce sai shi shi kaɗai. Sauran za a yi saɓani a ce wannan ƙabilar wani ne, ƙabilar wani. Kowa san kissar sanya Alhajarul Aswad a sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin abin da kafirai suka yi masa shaida a kansa. To waɗannan mutanen suka rasa abin da za su soke shi dangane da ɗabi'unsa da halayensa, sai dai suka soki abin da zai taɓa risala, domin dama risala baƙon abu ne a gunsu, su ce mahaukaci ko su ce taɓaɓɓe ne ko su ce ƙarya yi wa Allah. Duk waɗannan abubuwa wanda bai san harkar manzanci da aiko manzo ba zai iya faɗa, amma babu mutumin da ya taɓa tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a abin da yake ya shafi morals, wato ɗabi'u, halaye, na abin da ya shafi gaskiya, riƙon amana, ballantana kuma abin da ya shafi wato harka da mata da sauransu. To wannan abin za mu bi ɗaiɗai da ɗaiɗai mu ji. Na farko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi cewa aure sunnarsa ce, ko har ya ce duk wanda baya son aure, ya kyamaci aure, to baya tare da shi. Kaga wannan ya nuna wannan wani mabda'i ne, wani principle ne sananne a musulunci, aure abin yi ne. Shi yasa kamar da muka ambata a wancan darasi da ya gabata, alamar kamala dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine da Allah ya sanya shi mai aure. Wanda da ba mai aure ba ne, wannan risalar tasa har zuwa tashin alkiyama da ana ta sukanta, ya za a ce kaza, ya za a ce kaza, annabin da zai kira mutane zuwa ga shiriya ya zama ba shi da mata. To kuma a cikin al'ummar za ka ji wasu suna sukan mai mata ɗaya, ko wani lokaci ko a wasa sai ka ji ana cewa mai mata ɗaya kaza. To Allah maɗauki bai bar manzansa a surar da har wani zai ga wani abun suka dangane da shi a cikin musulmi ba, sai zama an halatta masa sama da haka. Haka samun ƙofar da zaka soki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in dai kai musulmi ne, to babu ita. Yawa kuma in ka duba ka karanta tarihin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi auren kowace ɗaya daga cikin matansa, zaka san cewa ba harka ce ta sha'awa ba, amma magana ce ta Allah ya tsare mutuncin manzansa dan kar a ga takaici a rayuwarsa, dan a samu kuma abin koyi, kar a samu abin suka dangane da shi. Sannan kuma tarbiyyar zuciya akan tsarki, Allah Maɗaukaki ya masa, ya tarbiyyantar da shi akan tsarki da kuma wato kame kai. Shine shugaban masu kame kai. Ku duba man ku gani shekararsa nawa lokacin da ya auren Khadija, yana shekara 25, kuma ba shine farkon lokacin balaga ba. Yau musamman a su za ga tun shekara 14, 15 namiji ya balaga. Kaga kenan ya shekara 10 a cikin halin balaga, amma kuma Ba a samu wani abu marar kyau daga gare shi wanda za a ambata ba. Kuma a wannan lokacin shine lokacin da samari sukan kauce daga hanya. Kuma da ya tashi yin auren, sai ya auri wadda take ta fi shi a shekaru. Idan mai sha'awa ne, ai ba irin ta zai aura ba, sai ya tafi wurin wadda take ƙasa da shi a shekaru ko daidai da shi, yadda abin zai dace da shekarunsa da rayuwarsa. Don haka tarbiyya ce musulunci ya Allah maɗauki ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai ta tahara da iffa, maimakon a ce kuma shi ma har yanzu ya ɗora al'ummarsa akan wannan tarbiyya ɗin, cewa a yi aure. Ya gaya wa samari wanda duk Allah maɗauki ya hore masa alba'a, shine ƙudura alal nikah, cewa ya yi aure, wanda ba zai iya ba ya yi azumi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa azumin yana maganin wannan abun, ka yi ka gani, za ga Allah maɗauki ne maka maganinsa. Wani zai ce maka shi in yana azumin wai sha'awar ma ƙaruwa take. Ba haka ba ne. Yawwa, ka yi shi da wannan ma'ana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga Allah subhanahu wata'ala bai barka cikin irin waɗannan abubuwa na tunane-tunane ba. Shi yasa idan da a ce karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce karantarwar shi sha'awani ne mai kawai harkar sha'awa, to ai da an ga haka a tarbiyyar da ya baiwa waɗanda suke tare da shi. Da yanzu rayuwar da ake a Turai ta ƙazanta da Amerika da sauran wurare ta rashin tsafta wajen abin da ya shafi zamantakewar mata, da ita za ka gani a wurin musulmi. Me yasa musulmin har ya kaso ake akan hijabi, har ya kaso ake a ce lalle a fito da matansu waje, su fito su cakuɗi da maza, saboda so ake su lalace irin yadda sauran al'ummomi suka lalace? Inda tarbiyyar mutum mai sha'awa ne, ai da kishiyar haka za a gani, a ga an buɗe gidajen prostitution da kuɗi ana zuwa ana ta yi, saboda tarbiyyar addinin kenan. An fahimci wannan? Ashe kenan tarbiyyar addinin ba wannan ba ce. Kuma sannan daga cikin abin da zai sa a yi ƙarin aure ma a musulunci, ai akwai abin da ya shafi ƙaruwar adadin mata da ƙarancin adadin maza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana daga cikin abubuwan da za su faru kafin tashin alƙiyama, cewa za a shiga musifa mummuna ta yadda mata za su yawaita sama da maza. Dan Allah, yaushe aka faɗi wannan hadisin? Shekara 1400 da wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Kowa a cikin nan ba mai musun wannan fact ɗin cewa mun shiga cikin wannan yanayin yanzu. Ka je ka duba ka gani, yaƙe-yaƙe suwa suke mutuwa? Maza suke mutuwa. Hatsarin mota, mafi yawan masu mutuwa maza suke mutuwa. In mugunta ce ta tashi tsakanin ƙabila da ƙabila, in aka tashi suwa ake kashewa? Maza ake kashewa. A mai da matan kamar wasu bayi, wasu marasa ɗan adamtaka ɗin ma kaga har matan a yanka a gutsutsura har 'ya'yan ƙanana. To amma dai sanannen abu ne cewa mata sun fi yawa. Je ka ɗauki kuma lissafi da alƙaluma na duniya baki ɗaya, ana faɗa cewa duk ƙasashen duniya mata ne suka fi maza yawa. Kowa san wannan. In ba duka ba ne, 'yan kaɗan ne wanda za a ce sun fita exceptional halaye da za ka samu an ce mazan sun ɗara maza ko an zo daidai, amma in ba haka ba duk mata ne suka fi yawa. To don Allah, in matan nan sun fi yawa kuma kullum ƙaruwa suke yi, kullum ƙaruwa suke, menene maganin tashin hankali da lalacewar tarbiyya in ba a yi ƙarin auren ba sama da ɗaya? Ko ba haka ba ne? Duk yadda za a kawo maka wannan zancen wani da falsafar cewa akwai matsaloli, na'am akwai matsaloli, akwai buƙatar sai kana da adalci da sauransu, amma in ana son tsare 'yan matan daga aukawa cikin abin da ba daidai ba, to lalle an gane yanzu hikimar shari'a ta halattawa mutum ya aure mata har su kai huɗu. An fahimci wannan? Sannan kuma har yanzu abu na huɗu da yake da alaƙa da wannan, cewa aure na sama da mata ko mace ɗaya dama can sanannen abu ne kuma halal ne, babu wata shari'a da ta zo ko wadda Allah ya saukar ta hanyar annabawan da suka gabata, ko kuma waɗanda ma ba su da irin waɗannan, ma'ana babu littafi, ba aiko musu annabi ba, za ka samu cewa sanannen abu ne cewa za ka ga manyan mutane ba su da adadin iyakar mata ma.
A cikin annabawa da Allah maɗauki ba mu labarin rayuwarsu da annabcinsu da sarautarsu, a cikin abin da ake bayarwa na ƙissoshi dangane da su, sawa'un wasu sun inganta wasu ba su inganta ba, a cikin riwayat Isra'iliya za ka ga abin da ake faɗi dangane da matan Annabi Dawudu da matan Annabi Sulaiman a matsayinsu na sarakuna, ka ji an ce mata 1000 mutum ɗaya. To yanzu dan Allah wanda zai duba Bible ya ga cewa ɗaya daga cikin annabawan da aka ambace su a Bible kuma ba abun suka ba ne a wurinsu yana da mata 1000, yanzu har zai buɗe baki ya ce ga annabin zamanin ƙarshe ya yi auri mata 11 zuwa 13 abin nan a rayuwarsa, ya zauna da tara a lokaci guda, ya zama wannan abun suka ne har a ce an rubuta shi ana sukan, ba dan an san cewa waɗanda suke bin nasa na zamanin yanzu jahilai ne da waɗancan abubuwan ba. Ko yanzu idan ka san abin da ke cikin Bible kenan dangane da waɗannan annabawan, ai ka ga dama ba za a gaya maka wannan maganar har ta samu mahalli da za ta rikita ka ba. Da haka sanannen abu ne a addinin Yahudu da addinin Kirista, wanda da yawa daga cikin waɗannan su mustashriqun suke dangana kansu zuwa ga waɗannan addinai, to sanannen abu ne. Bal hatta a Indian philosophy da kuma da duk eastern ƙasashen gabashi, sanannen abu ne a wurinsu adadin mata. Daga baya ci gaban zamani ya kawo wa Indiya suka koma waɗannan dokokin na cewa kar a yi aure sama da mace ɗaya da sauransu da sauransu. Duk wannan wani abu ne da ya zo wa mutane daga baya, amma da can kowace al'umma, bal alfahari ne ma a cikin al'umma a ce shugabansu to matansa sun wuce lissafi. To amma mu namu addinin, saboda dama Allah maɗauki ya sanya shi ne addini na ƙarshe zai tafi har zuwa ƙiyama, sai aka sanya mana ƙa'ida wanda ba annabi ba to kar ya wuce huɗu. Shi kuma don kar a ga baikonsa, kar a tuhume shi, sai aka halatta masa yadda zai isa, kuma aka ba shi ƙarfin da zai iya gamsar da su duka, saboda kada a samu wata tawaya dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a samu wani abun suka a ce ya kasa haihuwa, a ce baya iya biyan buƙatar mace, wanda duk wannan abun a bashariyarsa suka ne. To kuma Allah maɗauki ba zai bar manzansa har wani ya samu bakin da zai soke shi ba. Abu na gaba, in waɗannan su almustashriqun za su dubi zuwa ga haƙiƙanin shari'a mai tsarki mai kuma bayani daki-daki dangane da yadda ta ɗora mabiyanta, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ambata mana ɗazu, yayin da ya aure matarsa ta farko Khadija, shi yana saurayi, ita kuma ta fi shi a shekaru, kuma a lokacin da ya kamata a ce ya nemi daidai shi, to amma ba a lokacin yayi wannan abun ba. Sannan kuma za mu ga cewa marhalar shabab, wato marhalar samartaka, ita ce wadda dama ta fi dacewa a ce an yi wancan abu, to amma duka Allah maɗauki ya tsare shi, bai yi komai da zai zubar masa da mutunci ba. Sannan gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya dube su, wato gidan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matan nasa da yake zaune da su da matsayinsu, gaba ɗayansu makaranta ce. In ka kalli gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam makaranta ce, bal ta fi ƙarfin ka ce makaranta, tunda daga nan aka samu mana waɗannan hadisan nan, jami'a ce wadda ta tattaro mana ilimi. A cikin matan nan akwai, sai Allah ya sanya masa mai ƙaramin shekaru, Aisha ita kaɗai, kuma Allah ya hore mata kwanya da zarangwana, mai riƙe abu ce, ba ta manta abu, kuma sannan mai yawan tambaya. Allah ya hore mata lisanan sa'ulan, duk abin da ta gani za ta tambaye shi, kuma da wayo da basira. Allah ya hore masa kuma wasu matan manya da sun zauna a wani gidan kafin su zo gurinsa, ya san irin mentalitin da mace take zuwa daga gun wani mijin, ya san kuma mentalitin matar da shi ne ya yi mata tarbiyyar farko. Saboda mai duka, saboda ba inda za ka soke shi a experience da Allah maɗauki ya hore masa da basira, da kuma dan idan ya bar duniya a samu waɗanda za su yaɗa wannan ilimin nasa, ba iya gidansa ba ne kawai.
Me dalilin, ko in ce me hikimar da ta sa Aisha radiyallahu ta'ala anha, kullum muna faɗi, ta rayu shekara 48 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu? Yanzu inda a ce bayan rasuwarsa, kamar yadda Fatima radiyallahu ta'ala anha, Allah cikin hikimarsa ya ɗauke ta da wuri, ita kuma don me? Don kar a zo ana bautawa 'ya'yanta. Duk hikima ce. Allah kuma ɗaukaki kuma cikin hikimarsa wajen kare tauhidi sai ya ɗauke Fatima, sai aka bar 'ya'yan maza, su ma kuma kuka ga ba su daɗe da yawa ba, amma dai Allah maɗauki ya bar masa zurriyarsa ta hanyar Fatima, wanda kuma ba wadda za a bautawa ba ce, kuma mai iya sadar da saƙon cikin gidan manzon Allah sai aka bar ta shekaru masu yawa ana ruwaitar hadithai daga wurinta. Ta karantar da sahabbai waɗanda ba su zo kusa ba, ta karantar da matan sahabbai, wurinta suke zuwa da masu tambaya, ya zancen haila, ya zancen kaza, ya wankan janaba, duk ita za ta ba da labari. In ba a samu wannan practical life ɗin ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kun ga ashe da mun hasarar ilimi mai yawa a cikin wato gidajenmu. Wannan dai kaɗan ne daga cikin abin da zai nuna maka hikimar auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata da yawa, kuma musamman waɗanda suke da shekaru kamar da na ambata. Abin da ya shafi hukunce-hukunce na mata, ka karanta Suratun Nisa'i daga farkonta har ƙarshe, abin da ya shafi waɗannan matsaloli na zamantakewar gida, da Suratul Talaqi da aka ware, ka je Suratul Ahzabi, duk waɗannan surori ne da in ka tattaro su, Suratul Nur, yawwa, ka ɗauko Suratul Nur, in ka haɗa waɗannan za ka ga darussa, jami'o'i ne Allah maɗauki ya aje mana, ba jami'a guda ɗaya ba, wajen sanin yadda za a yi wato zamantakewar isti'idani. In an shigo gidan da yake akwai mata, kar a fantsama, a yi sallama, a nemi izini, in an ce ka shigo sannan ka shigo. Aka zo aka ce wa sahabbai da in suna son wani abu a gun matan manzon Allah sai su zo su ce za su je ɗakin wance su ɗauko, haka kawai za a gani suna shigowa kafin a sa hijabi, kuma za su ga matan sun san matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya tsare su a wannan lokacin. Sai daga baya sai aka ce kai ku saurara, duk mai neman wani abu dangane a wurin matan manzon Allah to ya nema min wara'i hijabi. Shi tun daga nan ta zama mana doka. Ya nisa annabi da Allah madauki ta faɗa a cikin Suratul Ahzabi, duka dan me? In kun kula da su, darussa ne da Allah ya so ya bar su su wanzu ba iya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, saboda har tashin kiyama su zama wato darussa da za a ɗauka na rayuwa. Idan da a ce auren mata fiye da ɗaya, wato auren mata biyu, uku, huɗu, inda a ce saboda harkar sha'awa ce, to da za ka ga musulunci da ya bar musu wannan, na riga na faɗe shi, da an bar wa musulmi ƙofar aita yin abubuwa, kowa ya yi abin da ya ga dama, ya auri matan da yake so, ya yi abin da ya ga dama da su. To amma Allah maɗauki bai sanya mana wannan duniyar don ta zama da wannan manufar ba, shi yasa sai sanya mana abin da yake akan tsari. Abu na bakwai, ko dai abu na gaba in ce, lam yakun baina zawjatir rasuli sallallahu alaihi wasallama bikrun illa Aisha. Wannan shi ma na ambace shi. A cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wadda take budurwa sai Aisha. Amma sauran zaka gansu cewa aramil ne da thayyibat, mazansu sun mutu sun bar su ne, su ne aramil, jami'in armala, ko kuma wadda take an sake ta ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, ma'ana bazawara. Duk waɗannan sauran banda Aisha duk haka suke. Da haka shi mai hankali zai fahimci cewa auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan mata ba a yi shi saboda harkar sha'awa ba, ko wani abu da yake angiza shi kawai na neman biyan buƙata ta ɗa namiji, ba wannan ne dalilin ba. Amma a kowace ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai ƙissa. Lokacinmu na yanzu wannan lakta tamu ba ta wannan bace, da mun ware lokaci kowace ka ji kissar yadda aka aure ta. Amma tun da na san wani abu ne da duk da yawa ko riga kun san shi a cikin littattafan sira, ba za mu tsaya kansa ba. Ɗaliban ilimi su koma su ji kowace ɗaya, ka karanto ka fahimci yadda aka auri kowace ɗaya daga cikin mata. In ka ga dama ka ɗauke shi a matsayin assignment, amma dai ka ƙari kanka a kai. Zan ba da shawarar ku yi hakan saboda Kowa ya samu ƙarfin hujja akan waɗannan. Sannan kuma akwai hikima, hikima ba ta wasa ba ta sanya wannan aure. Mafi yawan hikimar ita ce ta da'awa, kamar da za mu zo mu ji wasu daga cikin misalin guda biyu haka kawai ko uku. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri ummul mu'minin Sauda bintu Zam'a. Sauda bintu Zam'a ita ce mace ta nawa? Ta biyu. Wato bayan rasuwar Khadija, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aure Sauda bintu Zam'a ibn Qais al-Qurashiyya. Shekarar ta nawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta? 55. 55. Ko a zamanin yanzu ne in ma'aikaciya ce saura shekara 5 ritaya ko? Misali, a rayuwar yau da kullum ma za a ce a mutum ritaya. To amma ku duba ku gani yanzu in mutum mai sha'awa ne, ai kaga ba zai je gun yan shekara 55 ba. Yawwa. Amma saboda hikimar da take ciki, akwai maganar tsare mutunci da kuma harkar da'awa da kuma ƙoƙarinsa na ya bata kariya daga kasancewar a farkon musulunci ake. Ta musulunta, ‘yan uwanta da yawa ba su musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga bari ya aure ta don ya bata kariya daga waɗancan ‘yan uwan kar su zo su taɓa ta. Wannan ita ce hikimar nata auren. Gashi Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ba da labari, tana cewa lamma tuwfiyat Khadijatu, yayin da Khadija ta rasu bi Makkata qabla al-hijrati, a Makka kafin hijira bi 3 sinin. Khadija ta rasu shekara 3 kafin hijira, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya hijira ya koma Madina da shekara 3. To da Allah ka duba ka gani, ya zauna bayan rasuwar matar tasa kuma bai aure ba. Inda mai wannan harkar sha'awa ne, ai da washe gari za a ɗaura aure. Waye a cikin ku zai iya wannan ma tukuna? Wani shekara 1, 2 sai a zo a ce masa nasiha ma da faɗa, me yasa kaza da kaza, tashi kai aure. Shi da kansa ma ba zai iya ba, washe gari zai auri wata. Har yan uwan waccan su riƙa cewa yanzu ba kai haƙuri ba daga tafiyar yar uwar tamu har misali a damce ana iya samun wannan. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hangensa ba irin wannan ba ne, kuma ba shahawani ba ne shi. To kafin hijira da shekara 3, Aisha take cewa Khadija ta rasu. Qalat Khawlatu bintu Hakim imra'atu Uthman ibn Maz'un. Uthman ibn Maz'un matarsa Khawlatu bintu Hakim sai ta zo, tunda kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan uwan Uthman ibn Maz'un ne fi raba'a. Matarsa sai ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ai Rasulullah, ala ta tazawwaj, shin ba za ka yi aure ba? Mana kamar ta tausaya wa halin da yake ciki. Qala, sai ya ce man, wace ce wadda kike ga ya kamata in aura? Qalat, sai ta ce da shi in shi'ta bikran wa in shi'ta thayyiban. In ka so budurwa akwai budurwa, in ka so kuma akwai wadda take bazawara. Qala, sai ya ce manil bikr, wacce ce budurwar? Qala, sai ta ce bintu ahabbil khalqi ilaika, yar wanda ka fi kowa so a duniya, wanda ka fi sansa sama da kowa a duniya, ita ce Aisha bintu Abi Bakar. Qala, sai ya ce wa man thayyib, wace ce kuma ita bazawarar? Qalat, sai wannan Khawla bintu Hakim sai ta ce da shi Saudatu, Sauda bint Zam'a, ita nake gaya maka. Amanat bika wattaba'atka, ta yi imani da kai kuma ta bi ka. Fakhtara annabi sallallahu alaihi wasallam Saudata, a lokacin sai ya zaɓi ya auri Sauda. A wata riwayar Ibn Hajar ya tattara riwayar, in ka duba Fathul Bari ya kawo maganganun. A wata riwayar an je gidan Sayyidina Abubakar an yi zancen Aisha, aka dawo kuma aka yi zancen Sauda a gidan babanta ita ma, amma Saudan aka fara yi. Kaga in mai kwaɗayin ne wanne zai fara yi, ko kuma wasu su ce Aisha ya fara aura amma ya tare kuma da Sauda. Yawa, Aisha kuma ba a tare da ita ba sai ma da aka yi hijira, tana ma gidan babanta.
Bata zo gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama har aka ɗaura auren, har aka yi hijira, sai da aka koma Madina sannan ne ma ya tare da ita. Ya zauna da wa? Da Saudatu bintu Zam'a a Makka har aka tafi kuma aka yi hijira aka tafi Madina. Ana fahimta? Qalat Saudatu bintu Zam'a amanat bika wattaba'atka fakhtara Saudata haythu baqiyat tu'ani alwahda. Ya lura da cewa ta daɗe tana fama da kadaici, miji ba sa tare, sannan kuma wato ya rasu, kuma ga ta a Makka. Fa khashiya annabi sallallahu alaihi wasallam an tarji'a ila Makka wa yaftinaha ahluha, yana tsoron yan uwanta a Makka su fitine ta, duk dai a Makka. Fatazawwajaha li yahfazaha, sai ya aure ta dan ya tsare ta, ya kiyaye ta. Kun ga ashe auren yar shekara 55 bayan an rabu da yar shekara 40 ko sama ma da haka, tunda an haifa masa ma 'ya'ya da yawa zaman su da Khadija. Kun gani ta daɗe, 'ya'yansa gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce guda bakwai, duk nata ne Khadija. To kuma ta rasu, sannan kuma ya auri 'yar shekara 55. Kaga wannan inda mai sha'awa ne ba nan wurin zashi ba, musamman kuma gashi an masa ardi, an kawo masa, an gitta masa budurwa da kuma wadda take ba budurwa ba. Don haka idan mutum ya dubi zuwa ga wannan, sai fa idan wato hankalin nasa irin na waɗancan ne, zai ga cewa babu masoka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗannan abubuwa da yi. In ka ɗauko kuma wata daga cikin matan, har yanzu guda uku kawai za mu yi insha Allah, da Juwairiya, sai kuma mu zo kan maganar Zainab saboda wannan tuhumar da aka ambata dangane da ita. Juwairiya bintul Harith radiyallahu anha, wadda da aka tafi yaƙin Banil Mustaliq, da aka tafi yaƙin aka dawo da ganima da kamammu ribatattun yaƙi, to sai zama tana ciki ita Juwairiya. Aisha tana ba da labari ita ma a kanta, tana cewa waqa'at Juwairiyatu bintul Harith ibn al-Mustaliq fi sahmi Thabit ibn Qais ibn Shammas. Da aka zo aka yi rabon ganima, ita wannan baiwar Allah Juwairiya sai ta faɗa cikin rabon Thabit ibn Qais ibn Shammas, aw ibn ammin lahu, a wata riwaya an ce ko dan amminsa. Sai ya yi mata muka, ya yi mata, ya rubuta mata kitaba, ta zama mukataba ko mukataba, mukataba ko mukatabi in namiji ne, shine bawa da aka ce masa in ka kawo kuɗi kaza ko adadin abu kaza to ka zama ɗa. Shine ake cewa mukatab, wanda aka rubuta masa a lokaci ko wani abu da zai kawo ya zama ɗa. To sai aka rubuta mata wannan, kuma mace ce mai kyau, ta'khudhuha al-ayn, inda ido ya ganta hankali zai ja, in ji Aisha. Wannan Aisha ce take ba da labari. Yawwa, to shine Aisha, sai Aisha take cewa faja'at tas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kitabataha, sai ta zo tana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a taimaka mata akan wannan abu da aka rubuta mata don ta fidda kanta daga bauta, daga wancan wanda aka bata ko aka ba da ita rabo a cikin rabansa. To Aisha take cewa daga ganinta na san ayi wani abu. Ta ce tana tsoron kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta ya ce shikenan shi zai biya. Ta ce ile ku hakan akai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta kuma, amma ba irin wancan tunanin na maganar sha'awar mata ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san wace ce ita, ‘yar sarki ce a cikin ƙabilarsu, ma'ana ‘yar shugaban ƙabilar Banil Mustalik ɗin ce, kuma ya san abin da zai faru idan ta shigo gidansa. Shine sai ya ce ya yadda shi zai biya abin da ke kanta kuma ya ‘yanta ta kuma ya aure ta, kuma hakan aka yi. Sai ta zama ummul mu'minin. Waɗanda aka dawo daga garinsu an yaƙe su, su Banil Mustalik, sai suka samu labari cewa ai annabin nan da ya yaƙe su ya ɗauki 'yar sarkinsu kuma ya aure ta, kuma ya ce ba baiwa ba. Take a wurin wasu ma daga cikinsu da suka ji, wasu daga cikin sahabbai kuma har yanzu Da suka samu rabonsu su ma na waɗannan 'yan Banil Mustalik ɗin, da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya 'yanta ta, ya aure ta, gaba ɗayansu sai kowa ce ni ma na 'yanta tawa, ya za a yi in bar wato wadda take sirikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwanta kuma suna bayi a ƙarƙashi na, yace ni ma na 'yanta nawa. Duk sahabbai sai suka 'yanta wannan matan da aka ba su rabonsu. Su kuma waɗancan ƙabilar suka tuttuɗo da yawa suka musulunta. To dan Allah, wacce hikima ce babu a wannan auren? Kaga ba zancen abin suka bane, ita ma kuma ba ƙaramar yarinya bace, duk an haura 40, kowace tana gidan miji, sannan wani abu ya faru, sannan ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi Allah shi ne mai hikima wajen inda yake sa manzancinsa da irin shari'ar da yake sawa. Shi yasa dama ake ce mana kai a matsayinka na musulmi ka zama mai bi ga abin da shari'a ta zo da shi. Yanzu in banda wannan kwakwale-kwakwalen da su waɗannan turawan suke kawowa su jefa su sa kokonto a cikin zukatan musulmi, har ka ga a ce ɗan musulmi wai yana ƙoƙarin ya bada, wai ya rasa yadda zai ya bada kariya ga waɗannan hadithan, shi ma wai sun dame shi kamar da turawan nan suka ambata, ya za a yi ne a ce annabi kamar annabi ya yi kaza? To kaga ya riga ya ɗauke hankalinsa ya koma irin nasu. Asali bai kamata dama ka kalli abun a irin yadda su suka kalla ba. Yau kai dama mai bi ne da ga dokar Allah, duk abin da aka ce ka bi shi za ka bi, sawa'un ka san hikimar ko baka san hikimar ba. To shine dai ta bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce shikenan, har yake tambayar ta fa hallaki ila ma huwa khairun minhu, shin kina son ki samu wanda yake yafi shi? Qalat wa ma huwa ya rasulullah? Qala uaddi anki kitabataki wa atazawwajuki, zan bayar da kuɗin da aka ɗora miki kuma sannan aure ki. Qalat qad fa'altu, tace na yadda, na amince. Wa zai ki shigowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To shine mutane suka ji labari, labari ya yaɗu a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Juwairiya. Fa arsalu ma fi aidihim min as-sabi, gaba ɗaya ba wa iya mata ba, har mazan da suke hannunsu da aka raba a matsayin dukiya a ƙarƙashinsu, suka ce waɗannan ai sirikan manzon Allah ne, za haka duk ku tafi kun zama 'ya'ya da mazan da matan. Alheri ko ba alheri ba? Sannan kuma wa qad kana hadha az-zawaj sababan fi dukhuli Bani al-Mustaliq fi al-islam ba'da mu'adatin tawilatin ala al-islam wa nabiy al-islam. Shekara da shekaru aka suna kyama, suna yaƙa, suna kuma wato adawa da gaba da ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci. Amma daga aukuwar wannan aure duk suka zo suka musulunta. Saboda mutum ɗaya fa, idan wani ya musulunta mutum ɗaya kawai, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata dangane da ladan da mutum zai samu, khairun laka min humurun na'am. To ballantana a ce kabila guda ko gari guda, domin lokacin can in an ce kabila guda za ga gari guda ne, haka za a taho kuma duk a ɗunguma a shiga musulunci. Sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka za ka ga aurensu duka da wani sababi wanda yake akwai hikima a ciki. Har wannan da za mu zo la'alla ita ma ko saboda muhimmancin abin da aka liƙa dangane da ita, mutanen da suke sukar hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman su wannan zindiki da aka yi wa hukunci ko in ce yake tsare, maganganun da ya ta yi akan abin nan auren wannan Safiya bintu Huyai ibn Akhtab. Mun san yana daga cikin abin da 'yan Shi'a da kuma su waɗannan mustashriqun suka kama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙwace ne ko ya yi cewa ma ya yi wai ya yi mata fyaɗe, fyaɗen ma wai mai mataki na farko. Wani kuma duk ƙarin bayani ne daga bakinsa, kuma yana son ya ce wai haka masu karanta hadithan suka fahimta kuma suka bar hadithan a haka, saboda dama yaƙarsu shine a daina aiki da waɗannan hadithan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'alla ko saboda wannan, duk da dai na san wasu yan uwa sun yi bayanai masu gamsarwa akan wannan matsala din, kuma sannan ba mubasharatan yake da alaka da mustashriqun ba, ba dan haka ba Yana buƙatar shi ma ko dai ɗan kaɗan ne, insha Allah mu zo kansa. Shi wannan na mustashriqun, kasancewar sun yi magana shi ma akan abin da ya shafi auren Zainab, za mu zo kansa insha Allah. Wala Allah sai mu ɗora da wancan ɗin ko da a taƙaice ne. Amma abin da ya shafi hadithin hubbiba ilayya, mu fara shi yanzu kafin mu je wancan. Hadithin hubbiba ilayya min duniyakum thalathun, kamar da suka kawo thalathun ɗin, cewa wannan lafazin thalathun babu shi, yawwa, ziyada ce lam tarid fi riwayatin min ar-riwayat allati awradaha al-imam Ahmad wa Nasa'i. Asalin wannan hadisi al-imam Ahmad bin Hanbal da al-imam An-Nasa'i a sun ruwaito shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbiba ilayya, an sanya mun son daga cikin lamarin duniyar ku. Kun ga yayin idafar duniyar ma zuwa ga suwa, zuwa ga wasu ba shi ba. Wannan duniyar taku da kuka damu da ita, to ni abu ɗaya da ko in ce abin da aka sanya nake son su shine sai ambaci wannan da turare da mata. Tunzu wannan lafazin shi kadai ya isa ka ce wani abun suka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za ka kalli abun a matsayin shi kansa san turaren? In wani ya so zai iya masa mummunar wannan tunanin ai, kuma ba daidai ba ne kai wani mummunan tunani. Yawwa, me yasa za a bashi fassara irin ta yan yanzu sai a ce wani mai son mata ne? Ai ba abin da ya kawo wannan, babu dalilin kawowa wannan. Amma an ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, san da yake ma nufi na matan ba wani abu ne irin wannan inayar da kulawar, shi yasa ya zama afdal zauji, ba a taɓa miji irinsa ba. Duk wata mata da za ta samu soyayya a gun mijinta to bata ga soyayya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani I love you din mutane a zamanin yanzu, da yadda za ka sa mace farin ciki ta ji daɗi, ta ji cewa tana da mijin da za ta yi alfahari da shi, to ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na nufin fa irin wannan I love you da ake kofowa ta India. A'a, mai tsarki, mai tsarki kuma mai mutunci, mai kamun kai, wadda kuma Allah Maɗaukaki yana ba ta kiyayewa da kulawa ta musamman. To ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan da turare, shi kansa jikinsa ƙanshi ne, ko ba turare annabi sallallahu alaihi wasallama guminsa ya fi almiski ƙanshi. Kuma dama a jikin mutum abin da ke sanya shi ya buƙaci turare ne gumin da yake tsatsagowa ne ya yi naso a jikin kaya, in ana aiki har ka ji hamami hamami da wari wari na ɗan tashi, shine har za a buƙaci turare. To shi duk abin nan gumin nasa ƙanshi ne, ya fi almiski wanda shine mafi daɗin turare a zamaninsa, ya fi shi ƙanshi. To amma duk da haka yana koya mana ne cewa da farko mata ku riƙe su da mutunci da ƙauna da soyayya. Karatun da ke ciki kenan. Shi yasa a wani hadisi yake cewa istausu bin nisa'i khairan, ina muku wasiya da mata ku riƙe su. Yanzu wanda zai zo yana azabtar da matarsa, ba ta ci yadda ya kamata, ba ta sha yadda ya kamata, babu zancen soyayya tsakaninsu, ga ta nan ita ba ya ba, ita ba baiwa ba, zagi da cin mutuncin iyaye, ƙauna ta zuci duk ta tafi, sai dai ta ma aiki, ka samu kamar baiwa. Kaga wannan ina zancen soyayya a ciki? Zaman rufin asiri kuke kiransa dama a zamanin yanzu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa da matansa duk ba wannan ba ne. In ya faɗi wannan ƙaunar ta mata dan ya karantar da mu wannan ne, ashe mata ba abun wulakantawa ba ne, ashe mata abun riritawa ne da girmamawa da darajtawa da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da ba su dukkan haƙƙin da suke buƙata. Hakanan kuma ya koya mana tsafta, kar ka zama ƙazami kana wari a cikin jama'a. Don haka faɗin wannan al-nisa'u wa tib darasin da za mu ɗauka kenan a cikinsa, ba wani abu ba. Sannan kuma ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na duk abin da zai samu farin ciki to an sanya shi a sallah. Sallah ita ce farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In yana cikin tashin hankali da damuwa ko wani abu ya dame shi, to kan ya shiga sallah ya manta da shi, daɗi, kwanciyar hankali da duk abin da ake so a samu na farin ciki. To wannan hadisi, to har lokacin yayi, ai na ga ban fara wannan zancen ba ma. To.
To insha Allah. Wannan hadisi kamar da muka ji, lafazin thalath baya ciki kamar da shi Goldziher ya kawo. Sannan haka nan wancan Gustave Le Bon ko Gustave Le Bon, haka ake kiransa da Faransanci. A zancen cewa da shi Goldziher ya ce wai daga baya aka liƙa wannan, wannan duk ba haka bane. Ga dalilai akan haka. Na farko, bari ko na farko mu yi ga na farko mu karanta iya riwayoyin ma da suka zo. A wannan riwayoyi a Sunanin Nasa'i da Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, mutum ya koma duk zai same su. Hadithin Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tibu wa ju'ila qurratu aini fi salah. Kun ga ashe hadisi ɗaya ne tare suke. Yawwa, wa fi riwayatin ukhra hubbiba ilayya an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Ya zo hadithin kuma da riwayoyi guda uku a wurin al-Imam Ahmad bin Hanbal daga Anas annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tibu wa ju'ila qurratu aini fi salah. Kaga dai wannan har yanzu duka riwayoyin da suka zo hadisi ɗaya ne, abubuwan uku aka ambata. Wa fi ukhra hubbiba ilayya an-nisa'u wat-tib wa ju'ila qurratu aini fi salah. Duk wannan a wannan kuma biduni ad-dunya, ba zancen duniya a ciki. A sannan wannan abin da suka ambata babu wani masdari da zaka same shi, ma'ana da'awa ce suka ambaci cewa akwai wannan lafazin thalath da kuma cewa wannan lafazi na wa ju'ilat qurratu aini fi sala, cewa wai daga baya aka liƙa shi, tunda dama su a wurin su hadisan nan duka jone jone ne kawai da hade hade kawai dan maslaha aka jajjona su aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka idan sun soki hadisan da wannan irin lafazi ba abun mamaki bane, amma wanda ya san hadisi ya san waɗannan riwayoyi yadda aka same su kamar da muka karanta ɗin nan a wurin al-Imam Ahmad bin Hanbal da riwaya uku da kuma wurin al-Imam Nasa'i, haka suke tare da abubuwa guda uku: an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi as-salah. Tana ga sai mu tsaya anan, za mu tashi kan abun da yake na gaba ɗin, ƙarin raddi dangane da wannan hadisin, sai kuma mu zo mu ji magana akan auren Zainab radiyallahu ta'ala anha, ya aka yi shi kuma me abin suka a wurinsu, kuma waɗanne darussa za mu samu a ciki. Duk da dai muna ƙoƙari mu kaucewa tsawaitawar da za ka same ta a cikin littattafan tafsiri da kuma wanda za ka samu a cikin shuruhul ahadithi, abin da zai bada amsa dai ga shubuhohin waɗannan insha Allah shine abin da za mu mai da hankali a kansa. Muna fata Allah ƙara shirye da mu, ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.